Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wuni lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin Najeriya ta musanta zargin tallafawa 'yan bindiga ta hanyar ba da kuɗin fansa da tsohon gwamnan jihar Kaduna El Rufa'i ya yi mata. Sabon shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya kama aiki. Hakanan za ku ji cewar ana ci gaba da aikin ceto don samo masu sauran numfashi bayan girgizar ƙasar da ta kashe sama da mutane 800 a Afghanistan. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Bayan zargin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi na cewar gwamnatin Najeriya na tallafawa 'yan bindigar da ke addabar sassan ƙasar ta hanyar biyan kuɗin fansa, tuni gwamnati ta mayar masa da martani inda ta ce zargin nasa mara tushe ne ballantana makama. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da cigaban labarin.
A cewar El Rufa'i, gwamnatin tarayyar tana samarwa da 'yan ta'adda abubuwan buƙatar su, inda ya yi zargin manufar ƙasa ta tattaunawa da ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai da biyan diyya maimakon fuskantar su gaba da gaba ta hanyar soja a matsayin abin kunya.
What I will not do is to pay bandits.
Abin da ba zan yi ba shine na ba wa 'yan bindiga kuɗi ko na biya su alawus alawus ko na riƙa kai musu abinci. Wannan maganar banza ce, kurin muna ba wa 'yan bindiga ƙarfi ne kawai. Wannan manufa ce ta ƙasa wadda ofishin mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ke gudanarwa.
Sai dai da safiyar yau Litinin, ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya yi watsi da zargin. A wata sanarwa da ofishin ya fitar ɗauke da sa hannun mai magana da yawunsa Zakari Mijin Yawa, ya ce gwamnati bata taɓa biyan kuɗin fansa ba, inda ya yi nuni da cewa gwamnati ma ta sha gargaɗin 'yan Najeriya kan biyan kuɗin na fansa. Masana sun ce akwai hanyoyi da dama waɗanda za a magance matsalar ƙara wa 'yan ta'adda ƙarfi a Najeriya cikin ƙasa da mako 2. Dr. Yahuza Ahmad Getso masanin tsaro ne a Najeriya.
Ashe akwai dabaru masu yawa waɗanda ake iya amfani da su domin kawo ƙarshen wannan abun a ƙasa da kwana 15 idan an yi niyya. Matsawar dai babu waɗansu dalilai waɗanda suka sa ake siyasantar da wannan matsala ta tsaro, kuma ake ci gaba da halaka mutane babu ji babu gani, kuma aka bar talakawa su ne suke neman sasanci tsakaninsu da su waɗannan masu riƙe da makamai.
Abdul Kadir Haladu Kiyawa, RFI.
Bayanai daga jihar Sokoto da ke tarayyar Najeriya na cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutane da dama a yankin ƙaramar hukumar Shagari mai iyaka da ƙaramar hukumar Gumin jihar Zamfara mai fama da rikicin 'yan bindiga. Wasu majiyoyi sun ce daga cikin waɗanda aka kwashe har da dagatai da kuma limamai. Hakanan shi ma shugaban ƙaramar hukumar mulkin Shagarin, Honorable Mai Wada Shagari, ya tabbatar da faruwar lamarin.
Da aka fito ƙaramar hukumar mulkin mu ta Shagari, Allah bai sa ta shigo cikin ƙananan hukumomin da matsalar rashin tsaro ta addaba ba sai 'yan kwanan nan. Kuma dama mukan dan samu irin waɗannan matsaloli musamman ga damana. Wannan gaskiya ne. Akwai wani gari ake cewa Yandu nan cikin mazaɓar Gangam, sun zo sun ɗauki wannan mai garin wanda har yanzu yana ga hannunsu, kuma ba mu da bayanin, ba san wani bayani daga gare su ba har yanzu. Bayanai ma jiya mun samu irin wannan matsalar a ƙauyen Rinaye, shi ma sun ɗauki mai garin, kuma irin wajen Kamɓama sun ɗauki kamar mutum takwas. Yan Yandu, Aske Dodo, wani gari ake cewa Aske Dodo, sun kashe mutum biyu, sun halbe ɗaya ga cinya wanda yake a asibitin Jabo, wanda ni na je wurin na gan shi.
Me kuke yi a matsayin ku na shugabanni?
Lokacin da wannan abu ya faru, mun yi ƙoƙari, na yi ƙoƙarin sanar da mai girma gwamna, inda mai girma gwamna da kai ne ya kira kuma ya ba da umarni na a ɗauki mataki na gaggawa na samar da tsaro waɗannan yankuna.
Honorable Mai Wada Shagari, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Shagarin jihar Sokoto kenan. Wata kotu a ƙasar Finland ta yankewa ɗan fafutukar kafa ƙasar Biafra Simon Ekpa hukuncin ɗaurin shekaru 6 a gidan yari bayan samunsu da aikata laifin ta'addanci. Idan dai ba a manta ba, a ranar 21 ga watan Nuwamban shekarar bara ce hukumomin Finland suka kama Ekpa bayan da hukumar leƙen asirin ƙasar ta tabbatar da samunsa da laifin yin amfani da kafofin sada zumunta wajen yaɗa ta'addanci, wanda ake ganin ya karya, wato hakan ya ƙara rura wutar rikici a shiyar kudu maso gabashin Najeriya. Tuni gwamnatin Najeriya ta bakin ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ya ba da wannan hukunci da kotun ƙasar Finland ɗin ta yanke. Wata tsutsar gona da aka bayyana sunanta da Zazzuda na ci gaba da Zama babbar barazana ga ayyukan noma a sassan jamhuriyar Nijar, inda ko a baya-bayan nan ta lalata amfanin gonaki da girmansu ya kai eka 600 a Gidan Rumji na wato da wasu sassan garuruwa da aka ga ɓullarta. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Yankuna da dama ne barnar wannan tsutsa ta shafa a Gidan Rumji da ke jamhuriyar Nijar, inda tarin kayan abinci suka lalace. Kuda yake tana aka fara ɗaukar matakan tunkarar matsalar, duk da cewa shugaban ma'aikatar gona a yankin Dr. Ibrahim Ya'u ya koka da jinkirin samun bayani kan wannan annoba.
Gaskiya ekokin nan suna kai kusan 600 haka. A wani illa kai an gama ta abin da zai, amma dai da yanzu da ruwa sun kada duk komai ya sauƙi. In an yi shi a tan wallahi yana yi, kuma in mutum sai ɗa huɗu sun isan magari.
Mafita ɗaya ga wannan iftila'i, in ji Dr. Ibrahim Bawa, ita ce ta hanyar amfani da wani ƙwaro da ke cinye tsutsar zuzzuɗar don shafawa manoma lafiya.
Aka saki wannan ƙwaro, shi ƙwaro bai cizon ɗan adam, shi ba cin cimaka, ba cin ma ganye. Shi ƙwaro dama rayuwar shi kawai suna neman tsutsa dangin zuzzuɗa ko zuzzuɗa. Kawai sai shi ƙwaron nan sai zo sai halbe ta, sai ta magagata, ba ta iya wani motsi. Nan ba ta motsi kenan ba ta iya cin abinci.
Malam Ya'u Salifu, wani manomi a yankin, ya ce sun tafka asara, amma suna amfani da ƙwaron zai sa su tsira da sauran abin da ya rage.
Lalle zazzaɗa ta banta sosai wallahi, tunda ta kai saran hace ma tun ba su yi da shanyewa ba. Da aka yi duka dai ɓangarorin nan guda huɗu ba inda ne da yammacin nan gaskiya ta yi banna sosai. Da kana iya samun dami yanzu mai tiya 5, tiya 6, yanzu ya daba shi ka samu tiya 2.5, tiya 3, ai kaga an ragu.
Canjin yanayi da rashin dazuka ya sa ƙwari irin su zuzzuɗa dawowa kan albarkatun noman jama'a, lamarin da ke haddasa ƙarancin abinci a mafiya yawan lokuta.
Wata kotun soji a Kamaru ta fara sauraron shari'ar da ta danganci mutuwar fitaccen ɗan jaridar ƙasar Martinez Zogo, wanda aka sace a ranar 17 ga watan Janairun shekarar 2023. Daga bisani kuma bayan makonni, wato bayan kwanaki 5, aka samu gawarsa a wani yanki na Yawunde, fadar gwamnatin ƙasar. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Kotun sojin ta Kamaru ta fara gudanar da sauraron shari'ar ce bayan wasu muhawarori da kuma tarin ƙalubale da aka yi ta cin karo da su a yayin zaman kotu da ya fara gudana a baya. Shari'ar ta baya-bayan nan dai za ta gudana ne ɗauke da muhimman shaidu tare da sahihan bayanai da aka tara kafin wannan lokaci sakamakon kwakwaran bincike da aka gudanar bisa tsari. A yayin da lauyan dangin marigayin Calvin Job ya bayyana cewa duk da cewa ba su da kwafi na bayanan da aka tara yayin binciken, amma wannan wata dama ce da suka samu wajen bin kwakwafin wadda ya ba da umarnin kashe Zogo tare kuma da wanda ya aikata ɗanyen aikin. Shi ko a nashi ɓangare, lauyan Kanar Justin Danwe wadda ake zargi da laifin Jakes Boni ya koka da yadda aka tilasta bincike a ofishin tara bayanai na ƙasar domin zakulo duk wani bayani da ke da alaka da wannan kisa. Bisa ka'ida dai, a yau 1 ga watan Satumbar shekara ta 2025 an fara ne da sauraron shaidun farko da za su gabatar da bayanansu, a yayin da gawar fitaccen ɗan jaridar Martinez Zogo ke killace a ɗakin ajiye mamata na ƙasar ta Kamaru.
Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. A yau ne aka rantsar da Sidi Ould Tah, ɗan ƙasar Murtaniya, wanda ya karɓi jagorancin wato Bankin Raya Ƙasashen Afirka bayan da magabacinsa Akinwumi Adesina ya kammala shekaru 10 na jagorantar bankin da yake yi. Kowane irin ƙalubale ne gaban sabon shugaban wannan banki? Farfesa Kabir Isa Ɗandago, masanin tattalin arziki, ya mana tsokaci a kai.
Dr. Adesina ɗan Najeriya ne wanda ya kankaro da martaban ƙasan wajen ƙoƙarin raya wannan banki na Afirka shi kansa, da kuma amfani da bunƙasar arziki da bankin ya samu a lokacinsa wajen inganta rayuwar al'ummomi daban-daban da ke Afirka ta hanyar amfani da kuɗaɗe na African Development Bank da ake haɗaka da na gwamnatoci daban-daban a ƙasashen Afirka. Kuma Adesina ya ƙoƙarin inganta masana'antu a ƙasashen Afirka ta hanyar haɗaka da gwamnatocin Afirka da kamfanonuka domin a ga inganta wato harkar masana'antu a wannan nahiya tamu ta Afirka. To wannan ƙalubale ne da shi wannan sabon shugaban bankin raya ƙasashen Afirka ɗan Mauritania zai fuskanta. Mune mushi fatan alheri, muna fatan ya iya magance yawancin matsalolin.
Da ƙasashen Afirka suke fama da su ta hanyar amfani da kuɗaɗen da suke tattare da wannan banki na raya ƙasashen Afirka.
Dr. wato Farfesa Kabir Ɗandago kenan. Akalla mutane 70 ne suka mutu sakamakon kifewar wani kwale-kwale da ke ɗauke da 'yanci rani a gabar tekun wato Murtaniya. Ma'aikatar harkokin wajen Gambia ce ta bayyana afkuwar haɗarin, wanda yana ɗaya daga cikin haɗura mafi muni a 'yan shekarun nan da aka samu a hanyar mafi wato da hanyar a hanyar da aka fi amfani da ita wajen tsallakawa zuwa Turai. Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta yi kiyasin cewar nahiyar na yin asarar kusan dala biliyan 88 duk shekara sakamakon yadda ake zirarar da kuɗaɗen ba bisa ƙa'ida ba. Abdulkadir Haladu Kiyawa ya sake dawowa ɗauke da wannan rahoto.
Alƙaliman kiyasin sun nuna yadda asarar ta fi kamari a ɓangaren kasuwanci, wanda ya kai kaso 2 cikin 3 na adadin kuɗaɗen. Shekaru 10 kenan bayan rahoton farko da ta fitar game da irin kuɗaɗen da ake yin asara duk shekara, amma har kawo yanzu nahiyar ta gaza gano ta yadda za ta toshe matsalolin. A rahoto na baya-bayan nan, ƙungiyar Tarayyar Afirka ta gano cewa ayyukan cin hanci da rashawa da wasu miyagun ayyuka, ciki har da harkokin kasuwanci da ba su dace ba, suke haddasa asarar kusan dalar Amurka biliyan 90 a duk shekara. A cewar rahoton, harkokin kasuwanci da ke ƙara ta'azzara asarar maƙudan kuɗaɗen sun haɗar da yin kwangilolin da ba su dace ba, ƙin biyan kuɗaɗen haraji da gangan, tare da hada-hadar kuɗaɗen waje ba bisa ƙa'ida ba da sauransu.
Tukar da ya shafa labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ana ci gaba da aikin ceto don lalubo masu sauran numfashi a barakuzan gine-gine bayan karkafar girgizar ƙasar Afghanistan da ta kashe mutane fiye da 800 bayan jikkata wasu dubbai. Azima Bashir Aminu da ke tare da ni a ɗakin yada labaran na ɗauke da ƙarin bayani kan aikin ceton. Azima, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai, Kamis. Ɗimbin gidaje ne suka rushe tsakar dare lokacin da iyalai ke tsaka da barci a sanadiyar faruwar ita wannan girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6 wadda ta shafi yankuna da dama, musamman waɗanda ke kan tsaunuka a biranen Kabul, fadar gwamnatin Afghanistan, da ma wani sassa na Islamabad can a Pakistan. A cewar hukumar da ke sanya idanu kan iftila'i ta Amurka, akalla mutane miliyan 1.200 ne suka ji wannan girgizar ƙasa, walau a mataki na ƙololuwa ko kuma motsinta, inda hukumar ke cewa shimfiɗar ƙasar yankunan da wannan iftila'i ya shafa ta motsa akalla sau biyar cikin daren. Bayanai sun ce wannan girgizar ƙasa ta shafi aƙalla larduna biyar na Afghanistan, ko da yake lardin Kunar na gabashin ƙasar ne lamarin ya fi tsananta, inda kakakin gwamnatin Taliban Zabihullah Mujahid ke cewa ta kashe mutane 800 a wannan wuri tare da jikkata wasu kusan 3,000.
To muna godiya, Azima.
To madalla.